Wasa za a yi shi in Allah ya yarda, babu abin da zai hana a yi wasa.
Da shi Bala na Kaduna.
Da shi Bala da ƙungiyarsa gaba ɗaya.
Kun shirya?
A shirye muke, ko yanzu a zo a yi wasa. Ko yanzu a shirye muke.
An ce Kano ko da mai ka zo an fi ka. Kar ku ba mu kunya.
Ai sai mun tabbatar wa da Bala wannan maganar insha Allah.
Ta cewar sai kun yi
Kano ko da me ka zo an fi ka. Kuma sai bidiyo ya faɗa cewar ya miƙa wuya in Allah ya yarda, saboda ya cika baki da yawa. Da farko dai sunana Tahir Muhammad Dorayi.
Matayar duk wanda ya ga fuskar kaɗin nan ya gane ta, musamman a batu na ɗaga ƙarfe.
Gaskiya ne.
Da fari za mu so mu ji da kilo nawa ka fara ɗaga ƙarfe.
Gaskiya lokacin da muka fara ɗaga ƙarfe mu ba mu san adadin nauyinsa ba. Saboda irin botikin nan ne da ake haɗawa na fenti ɗan ƙarami na roba, da shi muka fara ɗaga ƙarfe, amma a tunaninmu dai ba zai wuce irin kilo irin 20 ba ɗin nan haka. Da shi muka fara.
Zuwa yanzu da ka shiga cikin harka ta ɗaga ƙarfe ka'in da na'in har kai suna a cikinta, kilo nawa ko kuma taya nawa kake iya ɗagawa?
Gaskiya yanzu dai alhamdulillahi ina iya ɗaukan taya 5 wanda zai iya kaiwa kilo 145 haka. Yanzu haka.
Misali idan an raba maka kilo 140 kace ko?
145.
145 gida biyu, a ce a hannu ɗaya za ka ɗaga. Za ka yi tafiyar taku nawa da shi?
Gaskiya dai ban taɓa gwadawa ba, amma in sha Allah zan iya yin tafiya mai ɗan nisa haka, kamar tafiyan taku 30 zuwa 20 haka.
To me baka sha'awa na tsinduma cikin harkar, duk da a loko ka fara har ka fita kuma guraren da ake gudanar da abin na zahiri na gaske?
Gaskiya dai lokacin abin da ya ban sha'awa, in za mu tafi makaranta zan fito bakin titi in tsaya ina gani ana yi. Lokacin irin kallon fina-finai haka, ina tunanin kamar kallon wrestling da su ne suka ɗan ƙara min ƙwarin gwiwa na fara harkar gyming, saboda komai muna gani kamar faɗa ne ko wani abu. To kuma sai da muka shiga harkar sai muka ga ashe ba haka ba ne ba.
Zuwa yanzu da ka fahimci ka fara wannan harka, za mu so mu ji kana da tunanin ka watsar da ita ko ko a'a wannan daga ƙarfen ya yi maka a rayuwa za ka ci gaba da yin sa?
Gaskiya bana tunanin watsar da ɗaga ƙarfe. Ɗaga ƙarfe zan ci gaba da yin shi har lokacin da na mutu insha Allah.
Kana jin daɗi idan kana ɗaga ƙarfen?
Saboda Sosai ma kuwa. Yanzu in lokacin ɗaga ƙarfe na yayi, in ban tafi wajen training ba ma bana jin daɗi.
Idan lokaci ya yi.
In dai aka ce ma lokacin training ɗina yayi, in ban tafi ba bana jin daɗi. Sai in ji gaba ɗaya komai nake baya mun daɗi in ban tafi ba.
Gab da azumi zuwa cikin azumi muna ganin bidiyoyin ku tsakanin Kano da Kaduna ana ta taɓurza cewar za a yi ba za a yi ba, za a iya ba za a iya ba. Da wannan yaro Bala na Kaduna da ɓangaren ku su uban zare su yaron Fulani.
Gaskiya ne.
Zuwa yanzu za mu zo mu ji za a yi ne ko ku a'a ba za a yi ba.
Wasa za a yi shi in Allah ya yarda, babu abin da zai hana a yi wasa.
Da shi Bala na Kaduna.
Da shi Bala da ƙungiyarsa gaba ɗaya.
Kun shirya?
A shirye muke, ko yanzu a zo a yi wasa. Ko yanzu a shirye muke.
An ce Kano ko da mai ka zo an fi ka. Kar ku ba mu kunya.
Ai sai mun tabbatar wa da Bala wannan maganar insha Allah.
Ta cewar sai kun yi
Kano ko da me ka zo an fi ka. Kuma sai bidiyo ya faɗa cewar ya miƙa wuya in Allah ya yarda, saboda ya cika baki da yawa.
Ko kuma kun san
Mun fi ƙarfinsa in Allah ya yarda.
Yaushe za a yi wannan gasa?
Wannan gasa za a yi ta ranar 23 ga watan Afrilu nan da muke ciki insha Allah.
A ina?
A titin Magwan DJ Pele Event Center.
A wannan guri za a yi.
A wannan guri za a yi in Allah ya yarda.
Yanzu ku kun gama shirin ku?
Mun shirya tsaf, zuwan Bala muke jira.
Kilo nawa za a yi gasa?
Ai kilo mun fara ɗora shi har sai mun ga bayansa tukunna. Ba mu san iya limit ɗin da za mu tsaya ba.
Sai inda ƙarfi ya Ba a yi ka'ida ba.
Ba mu ƙayyade ba har yanzu.
Misali mutum nawa ne za su shiga gasar?
Abun wasa uku ne.
To.
Akwai bench press, akwai squatting, akwai deadlift.
No.
Bala zai zo da mutum biyu wurin benci, zai zo da mutum biyu wurin squatting, zai zo da mutum biyu wurin deadlift.
No.
Mu ma za mu sa biyu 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 biyu.
No.
Haka za mu sa.
Haka za a yi gasar, za a yi wasa.
Haka za a yi wasan gaba ɗaya har ya ƙare. Za a yi ta ƙara nauyi, ta ƙara nauyi.
Akwai 'yan kallo?
Akwai 'yan kallo sosai, akwai 'yan kallo.
Shi ma a ɓangaren sa zai zo da 'yan kallo?
Shi ma zai zo da 'yan kallo.
To wata ɓangare ko in ce wani ɓangare ya bayyana daga Maiduguri, shi ma yana cewa ya fi ƙarfin duk wani mai cin ƙarfe a Kano.
To wannan mu 'yan Maiduguri, a mu 'yan Maiduguri ba mu ɗauke su wasu masu ɗaga ƙarfe na gaskiya ba.
Ko dai abu gama da Bala
Gaskiya.
Me yasa?
Saboda akwai wani yaro yana cewa a basu da sai da turaren wuta.
To shi kenan, mun gode. Wane ne uban gidanka a ɗaga ƙarfe?
Gaskiya iyayen gidana ba su lissafa ba, iyayen gidana suna da yawa a harkar ɗaga ƙarfe.
Iyayen gidana suna da yawa a harkar ɗaga ƙarfe.
Na'am. To yanzu misali, duk mai ɗaga ƙarfe in ya cire riga za a san namiji ne kuma mai ɗaga ƙarfen ne. Za mu so mu ga six pack ɗinka da kuke cewa ko?
Kai.
Sun fita ko a'a kana da saura?
To, gaskiya dai yanzu dai babu su sosai.
Me ya faru, azumi ne ko?
Yawwa, kuma an fita daga cikin azumi, ga menene dai, hayaniya dai ta ƙare ta ɗan sa mun ja Yawwa.
To yanzu dai mu ga abin da ya rage.
Abin da ya rage dai ɗan kaɗan ne.
To mu gani. Eh.
Ka gani?
Na gani.
Ka ga yanzu abin da ya rage ɗan kaɗan ne, ba kamar da ba.
Ba kamar
Inda duk mai bibiya ta ya san da na fi haka.